Na'am, to haka zancen shugaba sallallahu alaihi wasallama yake, sai ai tawarwaran ilimi. Shi yasa da za a ɗauki hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ko da wanda bai fi kalma ɗaya zuwa biyu ko uku ba ne, ai tawarwararsa zai gyara duniyar nan gaba ɗaya. Yanzu faɗinsa da yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance imani da Allah da ranar lahira ya faɗa alheri ko ya shiru. Yanzu kowa ya ɗauki wannan hadisin ya zame masa riga. Ka huta da komai na zaman duniya. Duk yadda za ka zauna a duniya an gaya ma. Ko la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama mumini ba sai ya so wa kansa, sai ya so ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Kowa ya ji yadda kake so abin da kake so kanka shi kake so wa ɗan uwanka. Wannan yanzu nan zai gyara kusan matsalolin komai a duniya. Ko kuma irin faɗin sa, qul amantu billahi thumma istaqim. Da wanda ya zo ya tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama a gaya mar wani abu wanda ba zai ƙara tambayar wani ba. Shikenan ka ce kai imani da Allah sannan ka sami istiqama. Ka ɗauki wannan duk matsalar duniya zai gyara ta.